Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka mutanen al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Ina mana barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Na'am, yau na ƙara dawo muku da sirrika da yake tafiya da burji, sirrika na turarurruka da duwatsu da kuma ƙarfuna. Kuma turarurrukan da na zo muku da shi irin kamar na baya ne, turarurruka ne masu daɗin ƙanshi, turarurruka ne wanda ba za ka ma san suna da wani fa'ida ba in ba ƙanshin ba, in dai ba an fito muku da shi ba. Ba turarurruka ba ne da aka saba amfani da su ta ɓangaren abin da ya shafi magunguna, amma kuma da matuƙar mahimmancinsu da amfaninsu. To da yardar Allah, kamar yadda wancan bidiyon muka tsaya a Jauza'u, yau za mu ɗora ne a kan burji na huɗu, shi ne Surɗan. To su mazaje na Surɗan, turaren da ya fi dacewa da su kuma zai kawo musu fa'idoji a tattare da su shi ne waɗannan turarurruka, ga shi na sa hotunansu. Turaren organic da turaren eucalyptus. To waɗannan turare guda biyu, duk wanda ka samu a ciki, ko organic ɗin ko kuma eucalyptus ɗin, to ya dace da mai burjin Surɗan. To waɗannan turarurruka sun dace da su, kuma amfanin waɗannan turare a tattare da namijin Surɗan shi ne yana taimakawa sosai wajen samun jajircewa, ka ga ka kasance mai jajircewa kuma ka zama haziƙi kuma ka zama mai fasaha, kuma za ka samu farin jini, za ka samu damar zama da manyan mutane insha Allahu Rabbi. Sai kuma a dawo kan dutsen da ya dace da ku. To shi dutsen da ya dace da ku shi ne wannan dutse da ake kiran shi da onyx. Yana taimakawa sosai gurin samar muku da ibɗali da samun dafa'i da samun lafiyar jiki. Sai dutse na gaba shi ne emerald. Shi kuma amfaninsa shi ne yana taimaka muku wajen samun soyayya da kuma samun zukatan mutane waɗanda suke tare da ku, kuma za ku samu darajtawa daga gare su. Sannan kuma za ku samu insha Allahu Rabbi abubuwan more rayuwa in Allah ya yarda, ko farin ciki a wajen aiki ko kuma wajen ubangida, da yardar Allah da amincewarsa. To sai bayani akan ƙarfen da ya dace da ku a wajen yin zobe, musamman idan za ka ɗora mai ɗaya daga cikin waɗannan duwatsu. Ƙarfen da ya dace da ku shi ne azurfa, ko kuma a ce silver, duka dai ɗaya ne. Sannan kuma yana da alaƙa da tauraron ku, kuma yana samar muku da jagoranci, sannan kuma yana taimaka muku wajen samun daidaito da kwanciyar hankali da samun kariya da jalabi da samun kuɗi da kuma samun dukiya. To wannan ɓangaren maza kenan insha Allah. Sai ɓangaren mata. Na'am, to su matan Surɗan, turaren da ya dace da su shi ne turaren lily. Wannan turaren lily ko shi ko turaren jasmine, to waɗannan turarurruka su suka dace da su. Kuma amfaninsu a gare su shi ne yana ƙara musu annuri, yana ƙara musu tausayi, kuma yana sa a so su a ji tausayinsu, yana sa su samu soyayya da farin jini, kuma yana sa su kasance cikin farin ciki. Sai kuma bayani akan dutsen da ya dace da su. To dutsen da ya dace da su shi ne akwai dutsen moonstone, ga kalolinsa nan saboda za a iya samun kala daban-daban. Sannan kuma amfaninsa shi ne yana kawo musu daidaito da samun natsuwa da samun kwanciyar hankali da samun walwalar zuciya. Sai kuma dutse na gaba shi ne pearl. Wannan kuma dutsen amfaninsa a gare su shi ne yana ƙara musu samun soyayya ta gaskiya da samun arziki da samun abin nema da samun daidaito. Sai kuma bayani akan ƙarfe da ya dace da su. To ƙarfen da ya dace da su su ma dai azurfa ce ko a ce silver. Kuma su ma yana musu amfani kamar yadda yake wa mazan. Yana samar musu daidaito da kwanciyar hankali, sannan kuma yana sa cikin hukuncin Ubangiji Allah ya tara musu dukiya.
Sannan yana samar musu ibɗali da samun kayan kuɗi, ma'ana mace ta mallaki wasu abubuwa na kuɗi ko kuma ta mallaki kaddarori. To wannan shi ne amfanin waɗannan a wajen matan surɗan. Sai mu tafi kai tsaye ga turaren maza na usdu. Su usdu turaren da ya dace da su akwai sandalwood, turaren sandalwood ko kuma turaren muski. Waɗannan turaruka amfaninsu a gare ka kai namijin usdu, za ka samu haskawa, za ka samu girma, za ka samu matsayi, za ka sami jagoranci da yardar Allah da amincewarsa. Sai dutsen da ya dace da ku. Dutsen da ya dace da namijin usdu akwai dutsen ruby ko kuma garnet. Waɗannan duwatsu suna da matuƙar muhimmanci a tattare da kai usdu. Amfanin ruby yana ƙara ƙarfin hali, kuma yana samar da jagoranci, yana samar da ‘'yanci. Sai kuma shi na biyun, dutsen garnet, yana taimaka muku gurin kuzari da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya. Sai kuma ƙarfen da ya dace da ku, to shi ne ƙarfen gold. Gold ne ya dace da ku, amma maza za su iya yin amfani da tagulla, duk da dai ba kowa yake fitar da cewa namiji ya yi amfani da tagulla ba, to amma an san bai cancanta da mu namiji ya yi amfani da gold ba, to zai iya yin amfani da tagulla. Shi amfanin gold a gare su yana da alaƙa da rana, shi wannan gold kenan yana da alaƙa da rana. Amfaninsa shi ne yana samar musu da annuri da haske da farin jinin shiga cikin jama'a da kuma hasken zuciya da samun arziki da samun dafa'i. Sai kuma ɓangaren usdu mata. Turaren da ya dace da matan usdu orchid, sai kuma turaren sunflower. Waɗannan turare suna taimaka musu wajen samun jagoranci da samun farin jini da samun ƙayatarwa. Sai dutsen da ya dace da su shi ne wannan dutsen parrot. Shi wannan dutse yana taimaka musu wajen samar musu da sa'a da samun nasara a rayuwarsu da samun wadata a rayuwarsu. Sai kuma shi sunstone ɗin, shi kuma yana samar musu wajen samun cikar iko da samun kuzari da samun suna da samun farin jini. Su ma dai ƙarfen da ya dace da su shi ne gold. To mace za ta iya fantamawarta da gold ta yadda take so insha Allahu rabbi. In kuma ba sarari, to sai ta yi amfani da tagulla, amma ba wai don tagullar sun dace da su ba ne, sai dai aka ce a rashin uwa akan uwar ɗaki, amma gold ne ya dace da su. Amfaninsa a gare su yana samar musu da haske da annuri da farin jini da ƙarfin iko da wadata da samun martaba ko matsayi ko jagoranci. Yanzu kuma sai mu tafi kai tsaye zuwa sumbula namiji. Turaren da ya dace da sumbula namiji akwai sandalwood, sai kuma turaren cypress. Amfanin waɗannan turaruka a gare su shi ne samun kariya, shi ne dafa'i, da samun tsarki da samun ƙarfin zuciya da samun jama'a. Sai kuma dutsen da ya dace da su shi ne wannan dutse carnelian, sannan kuma amfaninsa a gare su shi ne samun kuzari da samun annashuwa da samun ƙarfin zuciya. Sodalink. Shi wannan dutse yana taimaka musu wajen tunani mai kyau da hangen nesa da samun kwanciyar hankali da dafa'i da farin ciki a rayuwarsu. Sai kuma ƙarfen da ya dace da su, to abin da ya dace da su ma'adanansu shi ne zaiba. Amma kasancewar zaiba kaɗai ba ta ɗauruwa, to za a iya samun wannan ƙarfen platinum sai a sa a tsoma shi a cikin zaiba kenan. To yana matuƙar taimaka musu wajen kore mugayen abubuwa da ababen da suke zuwa mugaye su shiga cikin zuciyarsu ko kuma cikin ƙwaƙwalwarsu. Kuma yana taimaka musu wajen saita tunani kuma su sami dafa'i mai ƙarfi da tabbatacciyar kulawa a rayuwarsu. Sai kuma matan sumbula.
Matan Sumbula, turaren da ya dace da su shine turaren rose ko kuma turaren lavender. Waɗannan turaruka suna taimaka musu wajen samun kulawa, kuma su kasance cikin tsafta, kuma da iya jan hankali da nasara. Sai dutsen da ya dace da su shine dutsen sapphire. Yana taimaka musu wajen samun hikima da daidaito, sannan yana samar musu da tunani mai kyau. Sai ɗaya dutsen shine dutsen jade. Yana taimaka musu wajen samun wadata da samun buɗi a rayuwarsu da samun nasarori da samun sa'a. Sai ƙarfen da ya dace da su, su ma dai zaiba ce, amma za a iya sa platinum a ciki. Yana taimaka musu wajen saita tunani da samun kariya da samun kulawa da tsaftacewar al'amuransu da ma duka jikinsu da kuma tsaftacewar ruhi. Sai kuma mu tafi kai tsaye zuwa mizanu. Mizanu maza, turaren da ya dace da su shine turaren frankincense ko kuma turaren myrrh. Suna taimaka musu wajen samun nishaɗi da jin daɗi, kuma suna ƙara fito da ɗabi'arsu mai kyau ta son adalci da son daidaito. Sai dutsen da ya dace da su shine lapis, wanda ake kira lapis lazuli. Amfaninsa a gare su shine yana taimaka musu wajen samun hikima da ƙarin faɗin gaskiya. Sai kuma ɗaya dutsen shine dutsen opal. Yana taimaka musu wajen tabbatar da samun ingantacciyar rayuwa da ingantaccen tunani da ingantacciyar soyayya da kuma soyayya cikin gaskiya. Sannan yana samar musu da daidaito da natsuwa da samun dafa'i mai ƙarfi. Sai ƙarfen kuma da ya dace da su shine tagulla. Sai kuma mu je kai tsaye zuwa ga matan mizanu. Turaren da ya dace da matan mizanu shine turaren vanilla ko gardenia. Yana samar musu da soyayya ta gaskiya a gun abokan rayuwa da kuma yi musu kallo mai tsafta. A ringa musu kallo kamar maza su ringa musu kallo mai tsafta, ba kallo na mummunar ɗabi'a ba. Sai dutsen da ya dace da su shine opal. Yana taimaka musu wajen samun soyayya da samun nasarori. Sai kuma dutse na biyu shine dutse na ferus. Dutsen ferusa yana taimaka musu wajen samun natsuwa da samun jalabi da samun dafa'i da samun sa'a da saurin samun fasaha wajen iya ƙirƙira ko aiwatar da wani abu ko gano wani abu wanda suke nema ko kuma suke bincike a kai cikin sauƙi. Sai ƙarfen da ya dace da su shine tagulla. Tagulla mazan da matan duka yana taimaka musu wajen samun soyayya da samun rayuwa mai inganci mai kyau da samun daidaito da samun washewar ƙwaƙwalwa da samun tunani, sai kuma dafa'i da samun farin ciki da nasarori a rayuwa. To, waɗannan su ne ababen da Allah ya ba mu ikon yi a wannan bidiyo mai albarka. Amma a biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allah za mu ƙarasa har zuwa hutu ta yadda za mu kammala da yardar Allah. Da haka nake mana fatan alkhairi. Kar a manta a yi mana subscribing, a yi liking, a yi sharing zuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki. Na gode, ma'assalam.